بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala ya sake hada mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 10 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda kuma ya daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2025. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shu'ara. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 190, aya ta 200 daidai. Fadin Allah ta'ala: walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin fa qara'ahu alaihim ma kanu bihi yu'minun kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Za mu tashi farkon aya ta 201, faɗin Allah ta'ala: la yu'minuna bihi hatta yarawul azab al-alim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah ta'ala ya bayani akan mutanen da Allah ta'ala ya ko musu da Alqur'ani, bi ma'ana sauka da Alqur'ani a garin su sannan kuma da yaren da suke ci. Sai Allah ta'ala ya ce da a ce an sauka da Alqur'ani da wani yare ne ba Larabci ba, da sun kafa hujja cewa ba sa jin yaren da mutumin ya zo da shi. Amma sai zamanto wanda aka sauka ma Alqur'ani annabin su ne sallallahu alaihi wasallam, wanda sun san shi, sun san tasowar shi da komai da komai nashi. Amma duk da haka Allah ta'ala ya ce la yu'minuna bihi hatta yarawul azab al-alim. Ba za su yi imani ba har sai lokacin da suka ga azaba mai radadi ta tunkare su, ko dai su ga azabar Allah ko kuma mutuwa ta riske su. Domin duk wanda mutuwa ta iske shi akan sabon Allah ko kafircewa Allah, to azaba mai radadi ta iske shi. Domin Allah ta'ala ya yi rantsuwa da mala'ikun da suke ɗaukar rai cikin taushi da kuma tausasawa ga mumuni, sannan kuma Allah ta'ala ya rantsuwa da waɗanda suke fusgar rayukan masu laifi. Allah ta'ala ya ce wannazi'ati garqa, sai ce wannashitati nashta. Allah ce na rantse da waɗanda suke yin annaza, shine fusgar rai na mutumin da yake sabon Ubangiji ko mutumin da yake kafiri. Sannan Allah ta'ala ya ce ya yi rantsuwa da annashitat, waɗanda suke ɗaukar ran mai imani cikin sauƙi a hankali ana fitarwa har lokacin da in suka ga alamun ya gaji su bar shi ya huta, yana gajiya ana bar shi ya huta har ya zuwa rai ya koma inda zuwa ga mahaliccin shi. To a nan Allah ta'ala ya ce la yu'minuna bi, ba za su yi imani da shi ba hatta ya rawul azab al-alim, har su ga azaba mai radadi, zuwa mala'iku azaba ko kuma lokacin da kiyama za ta iske su. Fa ya'tiyahum bagta, sai wannan azabar ta zo musu ba zato ba tsammani. Allah ya ce wa hum la yashuruna, ba tare da sun tantance alama zuwanta ba. Fa yaqulu, a lokacin in suka ga azaba sai ga tana ta hal nahnu munzarun, shin a jinkirta mana a ba mu damar mu gyara, in ba musulmi ba ne sai a ba mu damar mu musulunta, in musulmi ne yake kan wani laifi ya ce a bani damar in tuba. Allah ta'ala ya ce afa bi azabina yastajilu, yanzu azabar ku ce a da suka kasance suna cewa inda gaske ne a turo da azabar, to ga ta zo.
Afa bi azabina yasta'jilun. Allah ya ce afara'aita in matta'nahum sinin. Ba ni labari idan muka je da mutane daɗi sinin, tsawon lokaci a nan rayuwar duniya. Su kuma a madadin su gode wa ni'imar Allah, su bauta wa Allah, sai suka ci gaba da sabo. Allah ya ce summa ja'ahum ma kanu yu'adun, abin da aka yi musu alkawari na azaba ya riske su. Ma agna anhum ma kanu yumatta'un, abin da aka rinka jiyar da su daɗi ne zai amfana da su idan azaba ta zo? Ba abin da zai musu. Anan Allah ta'ala yana bayani akan cewa da kafirai da masu laifi idan suka ga alamun azaba, to a lokacin ɗan adam zai ƙoƙarin yin nadama. Wani ma idan mutuwa ta zo sai ka ji yana cewa rabbi irji'un, ya Allah mai da ni duniya, me za ka yi? La'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ina fatan aikata aiki na gari idan an ƙyale ni. Allah ya ce kalla inna kalimatu huwa qailuha. Allah ya ce magana ce da yake faɗi da fatar bakin shi, amma a zuciyar shi ba zai gyara ba. Kai hatta da ƴan wuta in suka je wuta za su yi ta fatan cewa a maido su duniya domin su gyara. Allah ya ce walau ruddu la adu liman nuhu an. Da za a maido da su duniya, abin da suka rinka yi a da can ba abin da za su daina, ci gaba da ɓannar su kawai za su. Ai duniya ce ta rinka ruɗar su, za su sheke ayarsu. To shi kuma dama idan ɗan adam hali biyu ya same shi, in ya tuba Allah ba zai karɓa ba, in ya ce ya musulunta Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Duk lokacin da babbar alama daga cikin alamomin tashin kiyama ya bayyana, shine rana ta fito daga ina? Daga inda take fadawa. A wayi gari mutum a madadin ya ga haske daga gabas sai ga haske daga yamma. Alamar kiyama ta zo kenan. Duk wanda yake musulmi ne mai laifi bai tuba daga laifin ba ya ce ya tuba, a lokacin Allah baya amsa. Duk wanda yake ba musulmi ba ne ya ce yanzu ya musulunta, shi ma Allah ba zai amsa ba. Amma banda wannan hali, sai hali na biyu, shine lokacin da rai ya zo makogoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah yana amsa tuban bawa muddin rai bai zo makogoro ba. In dai rai ya zo makogoro, mutuwa ta riski mutum, ga mala'ikun mutuwa sun zo sun same shi, sun dira masa, a lokacin ya ce zai musulunta, bayan an riga an gama komai, to Allah ta'ala ba zai amsa ba. Yace zai tuba a lokacin, shi ma Allah ba zai amsa ba. Amma malamai suka ce farkon ganin alamar mutuwa ga jikin ɗan adam, idan aka tallata mai musulunci, in ya amsa Allah zai amsa, zai amshe shi. Idan ya tuna laifin shi ya tuba, Allah zai amshe shi. Sai dai kun san wani abu mamaki, wallahi yana ganin mala'ikun mutuwa, in Allah bai kaddara mishi tuba ba zai tuba ba. Amma dan ya ga mala'iku sun zo sun kewaye shi, ko kuma a ga alamar mutuwa na ana tallata mishi musulunci. Annabi yayi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaida wani mara lafiya ba Yahudi, matashi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi alamun mutuwa ta zo mishi, sai annabi ya ce da shi qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sai ya kalli annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kalli mahaifin shi. Annabi ya sake gaya mai. A na uku sai baban nashi ya ce da shi atai Abul Qasim, kai wa baban Alqasim biyayya, bi ma'ana faɗi la ilaha illallah. Ya faɗi la ilaha illallah. Annabi yana murmushi ya fitar ga gida yana cewa alhamdulillahi allazi anqadhahu bi minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tseratar da shi daga wuta a sanadiyar na tallata mishi musulunci ya amsa. Ana abu biyu muke gani na me yake suna na darasi. Darasi na farko, dama Yahudawa sun sa Annabi Muhammadu akan gaskiya yake, domin inda bai sani ba, tausayin ɗa da uba ba yadda za a yi ga ɗan shi ya zo ƙarshen mutuwa ya bar shi halaka, ba zai yi ba. Sannan abu na biyu shine cewa kyakkyawan hali da kuma kyakkyawan mu'amala ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ziyartar hatta da wanda ba musulmi ba in ba da lafiya, ya tallata mai musulunci, kuma mutumin nan ya amsa. Shi sa kada ka rena da'awa zuwa ga musulunci a aikace ko da abubuwa makamantan haka. To shine a nan Allah ta'ala yake fayatiyahum baghtatan wa hum la yash'urun fa yaqulu hal nahnu munzarun afa bi azabina yastajilun. Yanzu azaban mu ce a da can da suke cewa inda gaske ne a kawo azabar. To yanzu ga azabar ta zo, sai ga su da kan suna cewa hal nahnu munzarun, da ajin ke ta mana a ba mu damar mu gyara mu tuba. Sai Allah ta'ala ya ce a far'aita in mata'nahum sinin. Allah ya ce ba ni labari in muka jiyar da su daɗi sinin, tsawon shekaru. Na adam yana cikin lafiya, nema ta zo mishi, komai ya zo mishi, duk abin da ya daga in kasuwa yake yi arziki ne, duk abin da yake so Allah yana bashi, shine mata'nahum sinin.
Allah ya bashi lafiya, ya bashi 'ya'ya, ya bashi dukiya, garin da yake ana zaune lafiya. Allah ta'ala yake thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan sai abin da aka musu alkawali na azaba, na cewa Allah ya yi alkawalin sai ya kama masu laifi, to sai wannan alkawalin ya zo. Allah ce ma agna anhum ma kanu yumatta'un. Me zai amfana da su abin da aka rinka jiye da su daɗi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan aka je gobe kiyama, bayan 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun je aljanna, sai Allah ta'ala ya ce ma mala'iku a duba wanda yake ashaddin nasi bu'san min ahli janna, a dubi wanda yafi kowa shan wahala a duniya cikin 'yan aljanna. Sannan sai a dubi kuma an am ahlin nar, a dubi wa yafi jin daɗi a nan duniya amma cikin 'yan wuta. Duk abin da ake cewa jin daɗi yana sama da shi. In lafiya ce jin daɗi, to ya fi kowa. In ‘ya'ya ne, zama ɗan dangi ne, kai dukiya ne, menene, sarauta ne, duk abin da ake gani cewa jin daɗi ne, to Allah ya bashi, ya fi kowa. Yu'ta bi an ami ahli duniya min ahli nar, wanda ya fi kowa jin daɗi a cikin ‘yan wuta, a duniya ya fi kowa jin daɗi, amma kuma kash, ya rasa yarda Ubangiji, ya je wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo da shi, kafin a shiga sai a ɗauko shi, fayyugmasu ghamsa, sai a tsoma shi, sai a fitar da shi gefe, sai a tambaye shi: hal marra bika na'imun qat? Ka taɓa jin daɗi a rayuwarka? Sai ya rantse da Allah cewa wallahi ma barra bi na'imun qat, na rantse da Allah ban taɓa jin daɗi ba a duniya. Kuma wallahi da gaske yake, wannan tsoma wacce ta mantar da shi duk jin daɗi da a duniya. Ba a wuta aka mai tambaya ba, sai da aka fito da shi yana waje ake tambaye shi: hal marra bika na'imun qat? Ka taɓa jin daɗi? Zai rantse da Allah ya ce wallahi bai taɓa jin daɗi. Kuma ya ji, amma ya manta. Shine an Allah ya ce ma agna anhu ma kanu yumata'u. Abinda muka je da su daɗi a da can, yanzu me zai musu? Babu shi. Sannan sai a zo shi kuma da wanda a duniya duk abin da ake ce ma wahala ya sha, duk abin da ake ce ma shan wuya ya sha, amma sai dai Allah ya taimake shi ya samu yarda Allah, dan aljanna shi. Cikin wahalar shi bata hana shi bauta wa Allah ba. Shi wancan ni'imar shi ta hana shi bautar Ubangiji. Ka san akwai wanda zaka ji yana cewa neman abinci ne muke, shi yasa ban bauta wa Allah ba. Kuskure ne. Komin yadda al'amari yake, duk wahala da kake, fattaqullaha mastata'tu. Ga wahalar, ba lafiya, ba kaza, ba kaza, ba kaza, amma wannan duk babu bata hana shi bautar Ubangiji ba. Shi kuma idan aka sa shi yana cikin aljanna za a mai tambaya. Kun ga wancan ina aka mai tambaya? Bayan an hudo shi. Amma shi wancan a can ne, domin ta aljanna in an shiga ba a wuta, wuta ce idan an shiga ana iya fita. Ina fatan fahimta. Shi yana cikin aljanna za a tambaye shi: hal marra bika busun qat? Ka taba shan wahala a rayuwa? Shi ma zai rantse da Allah cewa bai taba shan wahala. Kuma wallahi haka ne. Shigar da yayi ta mantar da shi komai. To shi yasa idan aka sanya yan wuta cikin wuta, wani zai rinka kururuwa yana nadama, hina la yanfa'un nadam, yana cewa ma agna anni maliya, halaka anni sultaniya. Allah ya ce khuzuhu fa gullu summa aljahima sallu. Allah ya bashi mulki, ya bashi dama, ya bashi dukiya, amma bai yi amfani da dukiyar shi ba wurin bautar Allah, bai yi amfani da mulkin shi ba ko iko nashi wurin ya bi Allah, sai abubuwan da suka ruɗa shi. Imam Mujahid ya zo da wani asar wanda malamai suka ce irin wannan asar ba a zuwa da shi dole sai daga mishkatin nubuwa, domin ba abu ne wanda ijtihadi yake shiga cikin shi. Za a zo da mutumin da ya fi kowa samun ni'ima a tunanin shi, Allah ya ba shi kuɗi, a harkoki sun yawa, shi yasa bai bi Allah ba. Sai Allah ta'ala ya fito da shi, ya ce bawa na, ya aka yi baka bauta ba? Sai ya ce ya Allah, aksarta alayya al-amwal, ya Allah, ka bani kuɗi ne mai yawa, na shagaltu, abubuwa sun yawa, ba mu da daman bautar ka, abubuwa ne suka yi mana yawa, harkoki sun yawa. Sai Allah ta'ala sai ya nuna mishi Annabi Suleiman, a nuna mai Annabi Suleiman da mulki irin na Annabi Suleiman. Sai a ce da kai da wannan waye fi shagaltuwa? Zai ce ya Allah, wannan ya fi ni aiki.
Nauyin da yake kan shi ba babu shi a kai. Sai Allah ya ce to duk da mulkin da muka bashi, mulkin bai hana shi bauta mana ba. Kai dan abin da aka baka dan kaɗan sai hana ka bautar Ubangiji. Kaga bai da hujja, sai a ce ai wuta da shi. Sai a zo da wani mara lafiya, Allah ta'ala sai tambaye shi, bawa na, me ya hana ka bauta mani? Sai ce ya rabu ibtalaitani, ya Allah, ka jarabce ni da rashin lafiya, rashin lafiya ne shi yasa ban bauta maka ba. Sai a zo da Annabi Ayyub alayhi salam a halin shi da rashin lafiya. Sai Allah ya ce da rashin lafiya ka da ta wannan wa tafi wa fi tsanani? Sai ce ya Allah, lalle wannan ya fi ni tsananin rashin lafiya. Sai Allah ta'ala ya ce yanda muka jarabe shi da rashin lafiya ba ta hana shi bautan mu ba, kai sai ta hana ka? Shi ma sai a yi wuta da shi. Sai a zo da wanda yake bawa ne, ya shagaltu da biyayya ga mai gidan shi, lokacin hutun shi bai bauta wa Allah ba. Sai Allah ta'ala ya ce bawa na, me ya hana ka ka bauta mu? Sai ce Allah, ka jarabce ni da bauta, ina kasan wani ne, shi na rinka ma hidima, ban samu na bauta maka ba. Sai Allah ta'ala ya nuna mishi Annabi Yusuf alaihi salam. Sai ya ce wannan dan gida kaza ne, amma ya zama bawa, bautar shi ba zaman shi bawa bai hana ya bauta ba. Da kai da shi wane ne fi shagaltuwa? Sai ce tabbat Annabi Yusuf ya fi ni shagaltuwa da hidiman mai gidan shi. Sai Allah ta'ala ya ce da haka kai ma baka da hujja a wuta da kai. Mahallu shahid shine mara lafiya akwai ibadar da baya iyawa, amma akwai wanda yana iyawa. In baka iya sallah a tsaye, to ita a zaune. Amma akwai wanda kawai daga baya iya zama, baya yin sallah a tsaye, sai fasa sallar. Wannan ko ba uzuri ba ne a shari'a. Wannan kuma jan hankali ga waɗanda suke jinya. Sai a ce ga wani yana jinya, a sai in dai ya warke zai rama salloli, in bai warke ba fa. Ita sallah muddin akwai hankali a tare da kai to ba ta sauka. Ba ka iya ta a tsaye, yi a zamne. Ba ka iya a zamne, ita a kwance. Ya za ka yi ta a kwance? Za ka yi kabbara ne. In kana iya daga hannu fa biya wa nima, in ba ka iyawa za ka yi kabbaran ne da harshen ka ya motsa, karatunka za a ji ko ba a iya ji, kai dai kai. Ruku'inka a cikin zuciyarsa ka za ka kaddara ga karan kayi ruku'i, ka dago, muddin ba ka iya zama, sallah ba ta sauka in dai hankali bai sauka ba. Mu kiyaye wannan. Wannan wani lokaci masu jinya sun jajirci wannan. Sai a ce yanda wani yake cikin matsayin jikin nan nashi, ina ci ina sallah, ku dai gaya mishi lokacin yayi. Ai shari'a ta ba mu mara lafiya damar ya haɗa sallah. Akwai mara lafiyar da yana iya tashi, fitowa ne baya iya daga gida. Idan kai arwala ɗaya, to sai kai azhar da al'asar ɗinka a zaune, in ba ka iya sai in magariba ta zo ka samu dama kai arwala, ko kuma ba ka iya a yi ma taimama. In arwala ba ta yiwuwa, shi ma ka yi magariba da isha'in ka hada su lokaci ɗaya, da asuba shi ma ka yi, sallah ba ta sauka. To shine a nan Allah ta'ala ya ce afara'aita in mata'nahum sinin, in muka je da su daɗi tsawon lokaci, sun maja'ahum ma kanu yu'adu. Bayan Allah na gari, idan ni'ima ta zo ba ta hana su bautar Ubangiji. Allah ya buga mana misalai da dama game da wasu bayi nashi, ire-iren su Sayyidina Yusuf alayhi salam, ire-iren su Annabi Suleiman alayhi salam. Sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma sun buga irin wannan misali. Idan abu ya zo, in ba ka samun damar da zaka iya yin nafila, to farilla dai farilla ce, ba ta sauka. Sannan kai da kake da dama, kake da hali, kake da mulki, kake da lafiya, idan baka yi nafila ba, so kake mara lafiya ko talaka yi? In ya ce neman abincin da zan ci ne yasa ban samu dama na yi ba, kai ba abin da zaka ci ba. Ba mamaki dangin kuma in aka tara su kana iya ɗaukar nauyin su gabaki ɗaya, cin su da shan su. Waye baka bai ba sauran jama'a ba? Allah. Ai kai fi cancanta a ce an samu godiya a gare ka. Bismillah. Wa ma ahlakna.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Allah ta'ala ya ce wa ma ahlakna min qaryatin, ba mu taba halaka da mutanen wani gari ba, illa laha munzirun, face sai da muka aika musu masu gargaɗi.
Sai da muka aika musu manzanni ko annabawan da za su kira su zuwa ga Allah, suka bijire, sannan muka azabtar da su. Zikira, mun yi haka ne domin ya zama wa'azi, tunatarwa, su san haƙƙin Allah akan su. Wa ma kunna zalimin, Allah ce da ɗaya ba mu taɓa kasancewa azzalimai ba, bi ma'ana ba ma zalunta bayi. Dukkanin wata al'umma da kaji ana magana, mutanen Annabi Nuhu shekara 1000 ba shekara 50 ana wa'azi, ba su bi Allah ba, to Allah ya azabtar da su. Mutanen Annabi Ibrahim bayan ba su bi Allah ba, sai da suka yi ƙoƙarin kashe annabi. Mutanen Samudawa, Adawa, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Lut, dukkanin su mun karanta tarihin su a cikin wannan shekara kadai. Za ku ji babu wani daga cikin su face sai da Allah ya aika musu manzo ko annabi ya kira su zuwa ga Allah. To yanda Allah ya ce wa ma alakna min qaryatin illa laha munzirun, daidai yake da faɗin Allah ta'ala wa laqad ba'asna fi kulli ummatin, sai ta mi, rasula an ibudullaha wajtanibu taghut. Babu wata al'umma face sai da muka aika mata manzo akan cewa su bauta wa Allah su kauce wa dagut. A wata ayar ma Allah ta'ala ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma face sai da aka samu mai gargaɗi ya je zuwa gare ta. Kowace al'umma. Kai, akwai al'ummar da ba annabi ɗaya ka tura mata ba, annabawa biyu, wasu ma sama da haka. Misali, Annabi Yusuf alayhi salam, za mu ga cewa baban shi Annabi Yaqub lokaci ɗaya suka yi tare da shi. Sannan sai mu zo wanda yake jika gare su, Annabi Musa alayhi salam, da Annabi Musa da Annabi Harun su biyu aka tura zuwa gawa Fir'auna wa mala'ihi, da shi da jama'a shi. Sannan a wata surar, Suratu Yasin, Allah ta'ala ya ce ya aika manzanni guda biyu, da ɗayan da basu ake ganin abun bai isa ba, Allah ya ce fa azzazna bisalis, sai muka aika musu na uku. Duk da wannan bayani, annabi na farko, manzo na farko ya zo, na biyu ya zo, na uku ya zo, aka kira su zuwa ga Allah. Da ƙarshe sai suka ce kai, inna tatayyarna bi, mu muna ganin bala'in da yake faruwa gari ma a sanadiyar wa'azin ku, wa'azin da kuke shi ya haifar da wannan. Daga ƙarshe suka ci gaba da wa'azin su, ba su daina ba. Allah ta'ala ya kaddari wani da ya musulunta daga cikin gari, ƙurya gari ya zo. Allah ya ce wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un. Mahallu shahidi, Allah ta'ala ya ce ba mu taɓa halakar da wasu mutane ba, wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzir, sai da muka aika musu manzanni, ko manzanni ne suka kira su zuwa ga Allah. Allah ta'ala bai taɓa halakar da wasu mutane ba face sai da mai gargaɗi ya zo musu. Mai gargaɗin nan kuma zai zo ne da abin da za su gane dokokin Ubangiji, ya zo da yarensu, ya zo musu da mu'jiza domin su bi Allah. Idan ba su yi ba, tukun Allah ta'ala ya halakar da su. Sannan hikima ta Ubangiji, akwai waɗanda suke uwayensu ko mahaifansu arna ne, suka taso akan addinin kafirci kafin su balaga. Shi kuma wanda bai balaga ba, ba rubuta mai zunubi, amma ana rubuta mishi lada. Ko kuma wanda aka haifa kurma, makaho, baya ji baya gani, ta yaya za ka sanar da shi Allah? Ta yaya za ka mai wa'azi? Babu. Shi ma ya rasu a irin wannan hali. Da kuma ahlul fatra, su ne waɗanda suka zo wani annabi ya tafi, shari'a ce ta ƙare kenan. Sannan kafin wani annabin ya zo, su kuma suka zo suka gama rayuwa, suka rasu. Kaga sun rasu ne ala fatratin min rusul, sun zo sun rayu a lokacin da babu wani annabi, babu wata doka. Ibn al-Qayyim ya ce su ma Allah ta'ala zai jarabe su a gidan kiyama. Ba wanda zai shiga aljanna face ya zo da wani abu wanda ya zamanto sanadiyar Allah ya mai rahama ya shigar da shi aljanna, ko ba wanda zai shiga wuta face sai da ya laifin da ya fusata Allah, Allah ya sa shi wuta. Ba a shiga domin aikin da ɗan adam ya zai gani, ko na gari ko na banza. Allah ya ce faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Da alherin da sharrin sai mutum ya gani. Ba Allah na da ya dubi tarin lada shi yayi kuma dan Allah, kuma Allah ya zai tattara yaran da suka rasu ba su balaga ba, kuma iyayensu ba musulmi ba ne, da wanda aka haife shi kurma ne kuma makaho ne kuma baya magana, ina ba zan fahimta, da kuma waɗanda suke ahlul fatra, sai a tattara su gabaki ɗaya bayan an tambayi mutanen al'ummomi da al'ummomin su. Shi wannan uwayen shi ba musulmi ba ne, barantana a mai hukuncin ɗiyan musulmi. Kun san mai hukuncin ɗiyan musulmi? Duk wanda yake baban shi musulmi ne, Mahaifiyar shi musulma ce, shi ya rasu kafin balaga, dan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya ce da naje saman bakwai na isko wani ɗaki da mala'iku suke shiga, mutum duk mala'ika 70,000 su bauta wa Allah. In suka fita, gobe wasu 70,000 ɗin ne, jibi wasu 70,000 ɗin ne, ba mai ƙara dawowa a 70,000 70 ɗin nan har kiyama ta tsaya. Yace sai na isko Annabi Ibrahim a jikin wannan ɗakin yana zaune, akwai wasu yara yana koyar da su karatu. Sai na tambayi mala'ika Jibril, ya ce wannan waye? Sai ce kakanka ne Annabi Ibrahim. Wa'annan kuma da yake koya ma karatu, sai ce ɗiyan musulmi ne da suka rasu kafin su balaga. Ina ne kuma su kenan? Aljanna. To wa'annan matsalar iyayensu ba musulmi ba ne, su kuma ba su kai a musu hukuncin iyayensu. To sai a jarraba, sai a musu jarrabawa. Sai Allah ta'ala ya ce su wuce su shiga wuta. Wasu sai su kama hanya, sai wasu su tsaya. Wanda suka kama hanyar nan takin taki suna tafiya, wancan kuma sun tsaya. Sai a ce kai ba an ce ku shiga wuta ba? Sai su ce me muka yi? Me muka yi? Wancan za a ce to ku me kuka yi? Suka ce Allah ne ya ce mu yi, shi yasa za mu. Sai a ce to ku tsaya. Wa'annan ni ne na ce a yi ba ku yi ba, da manzanni sun zo da sai kun fi musu gardama. Wanda yi wa Allah da kanshi gardama, kana tsammani akwai wani annabi da zai saurara? Wa'ancan kuma da aka ce ku tafi, me yasa, wani laifi kuka yi aka ce ku je wuta za ku wuta? Wani laifi kuka yi? Suka ce abubuwan san laifin da muka yi, amma Allah ya ce a ji, shi yasa za mu ci. Biyayya kenan ko? Sai a ce to ku biyayyar ku ta ja muku, ku dawo ku wuce aljanna. Wa'annan kuma da suka yi wa Allah gardama su wuce su je wuta. Babu wanda zai je wuta a ce wai bai yi komai ba aka kai shi a babu. Wa'annan kaga me ya kai su aljanna? Da'a. Wa'annan ko me ya kai su? Girman kai, ko mu iya cewa gardama gawa ga Allah. Ai ko ikon garin ku kai ma gardama, ka san ba kyauta ba. Barantana a ce mahalici. Allah ta'ala zai ce da su idan har za su yi mini gardama, to lalle gardama su sai ta fi tsananta ga manzanni da na aika. To shine Allah ta'ala ya ce ma ahlakna min qaryatin illa laha mundirun dhikra. Allah ya ce wa'azi annabawan da suka zo suna yi, wa ma kunna zalimin. Allah ya ce da dai mu ban kasance azzalimai ba. A nan duniya Allah baya zalunta mutane, a gobe kiyama baya zalunta mutane. Har wa'annan sai da aka ce su yi, wasu suka yi da'a suka shiga aljanna, wasu kuma suka kiya tukun suka shiga wuta. Wa ma tanazzalat bi shayatin.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون.
Qurayshawa suna cewa Alƙur'anin nan shedanu ne suka saukar ma manzo Allah da shi, shi yasa yake magana akan wasu abubuwa da mu ba mu sani. Ai ko a garin ku akwai abin da ba sani. Idan har annaba za su zo da duk abin da ka sani ne kenan, ai ba su zo da sabon abu ba. Za su zo da abin da mutane ba su san shi ba, amma hankali lafiyayye yana gamsuwa da shi. Ina ba zan fahimta. Da aka ce abautawa Allah, duk da dai baka ga Allah ba, ai hankali yana nuna ma akwai Allah. Idan ka tambaye waye Allah, sai aka ce mahalicci. Ai ko duk abin da kaga halitta, ka san akwai wanda yi ta. Yanzu wayar da take aljihunka, ka san waye ta? Abin da yake nuna ma wanda yi ta kawai shine zaka ga cewa made in China. Iya abin da zaka iya ganewa, ba a gaban ka kai ba, amma ka yarda akwai wanda yi shi. To kai ka san cewa akwai wanda yi ka. Duk wanda ka gani a duniya zaka ce akwai wanda suka aibe shi, duk da ba mu san ina ne garin su ba, ba mu san su waye iyayen shi ba, ba wanda ya san dangi shi, amma ka yarda yana dangi tunda mutum. Haka mai hankali ya yarda akan cewa akwai mahalicci, shine Allah. Ina ba zan fahimta. To shine Allah ta'ala yake da suke nuna cewa annabi ya zo da abin da su ba san da shi ba, da haka shedanu suka koya mai. Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, ba shedanu suka sauko da alqur'ani ba. Wa ma yanbaghi lahum, bai dace a ce shedanu suka zo da wani abu mai kama da alqur'ani ba. Allah ya ce kai ko suna so, wa ma yastati'una, ba sa iya. Innahum, lalle su shedanu, an sam'i, gami da sauraron maganar Allah, la ma'zuluna ay mahjubuna, an yi musu shamaki, ba su isa saurari maganar Allah. Me ake nufi da wannan aya? A da kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shedanu ko aljanu, wani sai ya hau bisan wani, wani ya hau bisan wani, har su kai sama. Idan Allah ta'ala ya yanke wani hukunci, ya gaya wa mala'ika Jibril, sai ya gaya wa mala'iku na sama ta bakwai har zuwa na sama ta ɗaya. A lokacin abin da ake tattaunawa tsakaninsu, shedanu suna ji, kuma Allah bai hana. Idan suka dawo, da Adam ne bai ji me ake, sai zo sai su gaya wa bokaye.
Cewa rana kaza wani zai samu arziki, Allah ya yanke wannan hukunci. Rana kaza wani zai yi aure, rana kaza wance za ta aihu, rana kaza wani zai mutu, rana kaza wani zai samu mulki, rana kaza wani zai rasa mulki. Duk wannan hukunce hukuncen idan aka gaya wa mala'iku suka ji, sai su ma aljanu sai zo sai su gaya wa boka. Shi kuma sai zo ya tara jama'a, sai ya gaya musu, sai a ce ai gani yake, shi kuma ba abin da ya gani, shedanu ne suka gaya musu. Alqur'ani ya tabbatar da haka. Shedanu da kansu, ranar da Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya zo da wahayi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka rufe sama. Duk wanda ya ƙoƙarin ya hau inda yake zuwa domin ya ji magana, sai a sanya yula ko wata wuta ta zo ta bige shi. Su da kansu suke cewa wa anna kunna, sai suka ce mi naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, sai suka ce faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Matsala ita ce wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce adahu muna hawa, wa anna kunna naq'udu minha, muna hawa sama mu je mu zauna, muna saurare ne domin mu ji, maqa'ida lissam'i, muna da wurin zama domin mu ji me mala'iku suke magana akai. Amma a yanzu fa man yastami il'ana yajid lahu shihaban rasada, duk wanda ya ƙoƙarin ya ji maganganu su a yanzu, to zai samu Shihab, shine yula ko wani abu na wuta da zai zo bige shi. Mun yi ƙoƙarin su a saman nan, amma abin ya gagare. Wa anna la nadri, ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, ana nufin wani sharri ne da mutanen da suke kasa, shi yasa aka hana mu ji me hukuncin da Allah ya yanke mu zo mu gaya musu. Am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijin su yana nufin shiriya a gare su, kuma nabin shi domin annabi aka aiko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo da sako. Dama ɗayan biyu ne, ko dai sharri ake nufi da mutanen na ƙasa, bi ma'ana Allah ya tashi halakar da su. Wasu malaman tafsiri suka ce shine dukkanin wani annabi da ya wuce ana sauraren maganganun da suke sama, amma idan aka yanke hukuncin halakar da mutanen nan, to sai a rufe sama, babu aljanin da zai ji cewa wace irin azaba za a yi musu. To sun saba ganin haka, daga sun ga an rufe sama, to sai su ji azaba ta zo wa mutane. Shi yasa suka ce wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Sharri ake nufi, bi ma'ana azaba za a yi wa mutanen ƙasa, halakar da su ne Allah zai yi, ko kuma Allah ta'ala yana nufin alheri game da su. To shine a nan Allah ta'ala yake wa ma tanazzalat bi shayatin wa ma yanbaghi lahu. Shedanu ba sa zuwa da wani abu kamar alqur'ani. Wa ma yastati'una, ba sa iya. Kai ba shedanu ba, Allah ce a hada mutum da aljanu su taru wuri ɗaya su tattauna su kawo irin alqur'ani, ba sa iya. Allah ya ce kul la in ijtama'at al-insu wal jinnu, sai ce ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Da mutane da aljanu za su haɗu a yi wani atire tsakankanin su a tattauna, wani kwararre akan kaza, wani kwararre, ana so a sakamakon zaman nan da aka yi, horon da aka ba da, ana so a zo da wani abu makamancin alkur'ani. Ba mutanen ƙasa ɗaya ba, mutanen duniya gabaki ɗaya da aljanun duniya gabaki ɗaya, Allah ta'ala ke sun yi kaɗan su kawo irin alkur'ani, ba sa iya. Wani wurin sai suka magana akan cewa wasu Yahudawa ne suke koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tatsuniyoyin mutanen farko. Wa qalu asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Asatirul awwali, tatsuniyar mutanen farko ne, iktatabaha ay talaba an tuktaba lahu, ya nemi a gaya mishi ya rubuta ko ya sa wani ya rubuta mishi, kuma ake gaya mai safiya da yamma har ya hardace zo ke gaya mutane. Ba san cewa magana Allah ce. Hatta da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi da aka rinka sauko da alqur'ani, wani lokaci sura ɗaya su kutum za a saukar. Ya za a yi mutum ya riƙe sura? Sai zama in mala'ika ya gai, shi ma sai ya gai, yana gai, shi ma yana gai, saboda ni yana jin tsoron kar ya manta. Allah ya ce a'a, ba aikin ka ba ne. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, ka bar gaggautan motsa bakinka, harshenka, lita'jala bihi, kana gaugawan koyan alqur'ani. Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu muka ɗauki nauyin koya ma karatun shi da kuma haɗa ma shi a kirjinka. Fa iza qara'nahu, saurara ka ji kawai, idan muka gama karatun shi, fattabi qur'anahu, kai ka karanto shi. Summa inna alaina bayanahu, sannan daga baya mu koya ma fassara abin da yake buƙatar fassara. Sai zama mala'ika zai zo ne.
Idan ya fara yi, Annabi zai shiru sai ya ƙare. Idan ya gama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masahabbai, an yi mini wahayi. Sai masu rubutun wahayi sai su zo, daga cikin su ire-iren su Usman bin Affan, su da Ali bin Abi Talib, sai su zo gabaki ɗayan su, kowa ya zo da abin da zai rubutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su gabaki ɗaya. Kuma duk abin da ya haddace kenan, ba abin da zai manta sai abin da Allah ya ga damar shafe hukuncin shi, sai Allah ya mantar da Annabi shi. Idan Annabi ya manta da shi, to al'umma ta manta da shi. Haka Allah ya ce, sanu quri'uka fala tansa, sai ce mi, illa ma sha Allah. Mu za mu koya ma Alqur'ani, fala tansa, ba za ka manta da shi ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga damar mantar da kai shi. Innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa. A wata aya sai Allah ya ce, ma nansakh min ayatin, sai ce mi, aw nunsiha, sai ce mi, na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba wani abu da za mu shafe na Alqur'ani ko mu sa ka manta da shi. Wasu malamai suka ce duk abin da Allah ya mantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta da sahabban da suka haddace shi, kai tsaye suke manta da shi. Ina fatan fahimta. To shi yasa aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani, ayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, ita ce kuma zamanto ƙarshen Alƙur'ani kai tsaye, kuma Annabi zamanto hafizin Qur'ani. Kuma Annabi yana gaya wa sahabbai a lokacin, kai tsaye kuma suka haddace. Akwai sahabin da ranar da aka fara da shi aka fara, tun da ranar da musulunta ya fara harda, aya ta ƙarshe shi kuma ya gama haddacewa. Hikima ta Ubangiji a nan shine cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da shi, mu za mu kiyaye shi. Kiyayewa ce ta Allah. To shine Allah ta'ala ya ce, wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum ani sam'i lama'zuluna. Su shedanu ai an kewaye, an kare su daga jin Alqur'ani, bi ma'ana lama'zuluna ay mahjubun. Sai Allah ya ce, fala tad'u ma Allah ilahan akhar.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala tad'u ma Allah ilahan akhar. Kada ka kira wani abun bauta tare da Allah, kada ka bauta wani abun bauta tare da Allah. Fala tad'u ay fala ta'bud. Kada ka bauta wani abun bauta tare da Allah. A ce kana bauta wa Allah, kana bauta wani, kar kai. Wannan shi ake ce ma shirka. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne, Allah kaɗai ake wato duk wanda kai wa wanda ba Allah ba, kai shirka. Dogaro ne da Allah kaɗai ake. Neman agaji akan abin da ba mai iya yi sai Allah, Allah kaɗai zaka nema. Tawakkali Allah kaɗai ake yi wa. Yanda baka ma wani sallah, to haka baka roƙon wani abu sai Allah. Duk abin da zaka roƙa, abin da Allah ne kaɗai ke ba da, to kada ka neme shi a wurin kowa. Hatta isti'ana, neman agaji. Neman agaji kala biyu. Isti'ana, kana iya neman taimako abin da in ka nema ba laifi ba ne, wanda ma ya taimaka ma yana da lada a wurin Allah. Ya yarda da neman taimakon naka, ya baka, yana da lada. Akwai kuma abin da kai in kai ka laifi, shi ma in yayi ya laifi a wurin neman taimako. Akwai abin da yake haƙƙin Allah ne kawai. Misali guda uku zuwa huɗu. Mutum ne yake son kuɗi, kana ita wani ramta mini kuɗi, wani ba ni kuɗi, wani ara mini kuɗi. Ina ba ta fahimta, domin akwai kuɗi a wurin shi, amma baka cewa wani arzika ni, arziki na Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Nawa ake ba da za a ba wani kuɗi, wani a bashi ma, wani a bashi. In Allah bai kaddari wani ya kuɗi ba, sai dai kashe wani kuma ya kuɗi. Kai, akwai wanda bai gaji kuɗi ba kuma sai ya zama mai kuɗi. Akwai wanda kuma ya gaji kuɗi, dama baban ne Allah ya kaddari ya arziki, su ba a gaji su yi arziki ba. Uban yana mutuwa, kuɗin ya mutu. Ana yi ko ba yi? Baba ɗaya, Ibrahim da Fatima, sun taru suka haifi ‘ya'ya 10. Ibrahim yana da kuɗi, ya bar musu kuɗaɗe, aka zo aka yi rabon gado. ‘Ya'yan nan guda 10, kowa ya samu miliyan 20 20. An samu kuɗi ko ba samu ba? An samu kuɗi, amma a cikinsu wanda Allah ya kaddari ya yi kuɗi shine zai kuɗi, sauran kuma kashe za su. Da haka arziki na waye? Na Allah ne. Ba ka cewa wani ba da arziki, amma kana cewa wani taimaka mini da kuɗi.
Wane ramta mini, wane ara mini, wane ba ni bashi, duka yana yiwa. Ina ba za fahimta. Ƙwararren likita aka samu a gari, kai kuma kana fama da ciwo kaza, in ka zo sai ka ce likita ina fama da kaza, na zo ka yi mini magani ko ka bani magani, amma baka cewa likita na zo ka warkar da ni. Mai warkarwa shine Allah. Domin sau nawa ake shan magani ba a warke ba? Ana yi ko ba yi? Akan iya shan magani a warke, kuma akan iya shan magani ba a warke ba. Allah ne ya kaddari wani zai warke, Allah bai kaddari wani zai warke. Kuma inda za ku gano cewa fa magani sanadi ne, waraka ita ce ta Allah ce. Yanzu akwai wanda daga ƙauyensu sai rishin lafiya ta yi tsanani a ɗauko shi ambulance ɗin ƙauye, kun san ta? A share a kawo shi garin nan, a mai magani ya warke ya koma gida. Sai ka yana cewa wane rishin lafiya ai ta yi tsanani, haddi fa aka kai shi, haddi fa aka kai shi. Kai kuma daga nan in aka fara sai ka an ce an yi referenka da magara, daga da magara in baya yi ayya mai da kai, sai ka ji ana cewa wani haddin iya ka kai shi. Wancan Allah ya san iya abin da ya bashi na kuɗi, babban likitan shi yana garin nan, a nan zai warke. Kai kuma ya san me ya baka, kai sai ka taka jini a je can tukun a warke. Ko ba mamaki aka zo sai ka ga maganin da aka rubuta wancan shi ne, amma sai da ka je can Allah ya kaddare. Hikima ta Ubangiji, ku lura, ba mai tausayi irin Allah. Allah baya dora ma cutar da tafi ƙarfin ka ya dora ma sayan maganin da baka da kuɗi. Ku je ku bincika. Galibi a ƙauye sabara da ararrabi in aka sha an warke. Haka ne. Irin cutar ce kai kuma in ka zo a garin nan, in aka zo aka duba ma daga cikin tambayoyin da zama kana da ulcer, sai a dubi akwai maganin da baka sha. Kana fama da kaza, akwai maganin da baka sha, sai an dubi irin naka. Hikima ta Ubangiji shine ba zai dora ma ciwo ba, kuma ya san a danginka ba mai kai ka Tunisia ya dora ma jinyar da sai an je Tunisia. In Allah ya da a garin nan zaka warke. Ka koma. Kai wani ma ba sai an kawo ba, a CSE ta garin su zai warke. Shikenan an wuce wurin. Amma wanda Allah ya san ya bashi wannan, to sai a sha magani, a sha magani, a ce sai an huta waje. In ya je wajen kuma sai ya samu sauƙi sai ya dawo. A taƙaice dai mai warkarwa shine Allah. Inda ƙwararren likita na can ne, na garin nan da suka warkewa warkar da su? Allah. Inda magani da yake warkarwa, nawa ne mutum zai sha magani ya warke, wani kuma ga tarin magani sai ka ji a ce a maida ma mai farmasi domin wani rai ya yi halinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba magani akwai, ya aka yi rasu, Allah ne ya kaddari wancan magani ya mai aiki, wannan kuma Allah bai kaddari mai aiki ba. Misali na uku shine aihuwa. Kana son aihuwa, kana iya zuwa ka ce wani kanwarka da gani, ko yarinyar gidan, ko diyarka, ko yayarka, ko ta danginka, ina so a bani izinin mu yi magana da ita, in mun shirya zan aure ta. Haka ne? Amma baka cewa wani yara nake so ba ni iya. Ana yi wannan magana? Nawa aka yi aure ba aihu ba? Ana samu ko ba samu? Ana samu. Domin Allah ya nuna ma cewa mai ba da 'ya'yan shi ne Allah. Kuma wani lokaci sai mutum ya auren, in Allah ya kaddari cewa wani sai ya kai shekara 50 tukun zai samu ɗa, sai ka ga ya auri ɗaya, ya auri biyu, ya auri uku, duk ya sake su, ya sake aurowa, su ma ba su yi ba. Ba shi ba ne baya da lafiya, ba su ba ne ba su da lafiya, lokacin samun ɗan ne Allah bai kawo. Ana zuwa a iya aunawa a ce lafiyar shi lau, a auna ta a ce lafiyar shi lau, ko ba su aihu ba. Me yake nuna ma? Yanda ka san arziki, akwai ranar da Allah ya ce kai arziki, akwai ranar da Allah ya ce ka bar duniya, haka su ma ƴaƴa akwai ranar da Allah ta'ala ya ce a samu. In lokacin da bai ba ba. Akwai wanda ma kai zai zo ya gama rayuwar shi a duniya kuma bai aihu ba, kuma ya koma, kuma wannan baya nuna shi ba kowa ba ne a wurin Allah. Har annabawa akwai a cikin su. Wa sunan dan annabi Isa? Wa sunan dan Annabi Musa? Akwai? Babu. Kuma wanya ne a wurin Allah, suna daga cikin ulul azumi. Har sai da Allah ya ce wa annabi yayi haƙuri irin nasu. Daga cikin rishin aihuwan shi ma akwai haƙuri. Allah ta'ala ke fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, sai ce wala tasta'jil lahu. To shi sa a nan sai Allah ta'ala ya ce duk abin da yake haƙƙin Allah ne kaka ba kowa. In ka yi to ka zaka zamanto daga cikin wanda Allah zai ma azaba. Fala tad'u ma Allahi ilahan akhar. Kada ka hada Allah da kowa, kada ka kira kowa tare da Allah. In ku kayi fatakuna minal mu'azzabin, zaka zamanto daga cikin waɗanda Allah zai ma azaba. Ba azaba ta wucin gadi ba, a azaba ce ta in mutum ya shiga ya shiga kenan, ita ce wuta. Domin shirka ita ce mafi girman zalunci.
Lukman da ya ma dan shi wasiya ya ce, ya bunayya la tushrik billah, sai ce inna shirka la zulmun azim. Sai Allah ta'ala ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kai wa'azi, ka gargaɗi ashiratakal aqrabin, dangi ka mafi kusanci, ƴan uwanka na kusa. Allah ta'ala ya ce ka fara da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da su, ya tara dangin shi na jini, famin shi ɓangaren uba da ɓangaren uwa da kabilar shi da mutanen Makka, ya tara su gabaki ɗaya, ya hau bisan dutse a garin Makka, ya kira su, ya ku dangina, ya ku jama'ata, ya ce da zan ba ku labarin bayana akwai mahaya doki, bi ma'ana wasu runduna ta mayaka, ni ina ganin ta saboda ina sama, ku ba ku ganin ta. A kuntum musaddiqi, za ku gaskanta ni? Suka ce ƙwarai kau, ma jarabna alayka kadiban, ai ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. Annabi ya ce to yanda nake bisan dutsen nan kuka yarda zan iya ganin wani abu wanda ku ba ku gani ba, haka ni manzon Allah ne, Allah yana sanar da ni ku abin da ku ba ku sani. Ku yi imani da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira, ya ce ya Safiya ammata rasulillah, ya ke Safiya gwaggwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anqidhi nafsaki min azabillah, ki tseratar da kanki daga azabar Allah ta hanyar yin imani da manzon Allah da kuma aiki na gari. In baki ba, fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ba za amfani da ke komai a wurin Allah. Ya Abbas, har ya zo iya shi ya ce ya Fatima binta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wata riwaya ya Fatima binta Rasulillah, ya ke Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salini min mali mashi, tambaye ni abin da ke so daga dukiyata, amma ki sani in baki bi Allah ba, fa inni la ughni anki min Allah shay'a. A wata riwaya anqizi nafsaki min azabillah, tambaye ni dukiya da ke so kuma ke abin da zaki tsayar da kanki daga azabar Allah. Ki sani in baki bi Allah ba, la ughni anki min Allah shay'a, ba za amfani da ke komai a wurin Allah ba. Dan haka mun karanta a farkon wannan wata kissar matar Annabi Lut da matar Annabi Nuh, dukkanin su Allah ya azabtar da su, matan su annabawa ne, ba su bi Allah ba, afwan, mazan su annabawa ne, su matan su ne. Allah ta'ala yake daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdayn min ibadina salihain fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dukhula an-nar ma'a dakhilin. Dan haka matar wani malami ko diyar wani malami ko kan wani malami ko dan malam ko wani jikan malam ko na makamancin haka, wallahi ko baban malami kake, in baka bi abin da Allah ta'ala da manzon shi ya saukar ba zai amfana da kai ko ba. Amma in ka zama nagari, iyanka suka zama nagari, su ƴaƴan za su ci moriyarka, za ka amfani su. Idan kuma iyan ne suka zamanto nagari, kai baka zamanto nagari ba, ba zai amfane ka ba. Idan ka zama nagari, ƴaƴanka ba su zama nagari ba, alaƙar ba za ta yi amfani ba. Yaushe alaƙa take amfani? Shine idan an zama nagari. Baba mutumin kirki ne, ya fi ƴaƴan shi lada, ya fi su aiki nagari, yana beni na 80, iyan sun shiga aljanna amma suna beni na ɗaya ko na biyu. Sai Allah ta'ala dan ya faranta wa baban da rai, baya cewa a yi ƙasa ko su ɗan ɗaga kaɗan, a'a, sai Allah ya ɗauki ɗiyan duk da aikin su bai kai ba, sai kai su su ma baini na 80. Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ana ya kamata mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada, abin da muka kuskure Allah mu ya ce mana. Allahumma amin. Na'am. Eh, haka. Eh. Ya za a kashe diyar? Ya za a raba diyar tsakanin magada? Haka ke nufi? Yawwa. Wai shekaran jiya na yi bayani akan cewa da in aka biyo mutum da gudu sai ya laɓe, sai wani ya nuna shi, sai wancan ya zo ya daɓa mai wuƙa ko makami ya kashe shi. A musulunci idan dangin wannan mutumin suka ce ba su yarda ba, in aka zo ana shari'a ta musulunci, da wanda ya daɓa wuƙar da wanda ya nuna shi duk kashe su za a yi. To sai ce an samu wani ya laɓe, an mai dukan tsiya, amma dai ba a kashe shi ba. To me hukuncin wanda ya nuna shi? To abin da ake tambaya, laifi yayi aka nuna shi? Yau ai wanda ya nuna, in ba mu ce yana da lada ba, saboda mai laifi ne nuna. Amma wancan Ba laifi ya biyo shi aka yi za a kashe shi. Ina fatan ku bambance abu guda biyu. Wancan banna ce aka yi, wannan kuma mai laifi ne aka zo aka kama. Kamar yanzu yadda misali a ce ɓarawo ya sato kaya sai ya zo ya ɓoye, aka biyo sawu sai ka gan shi a ɓoye, ya za ka yi? Za ka gwada shi. Wannan shi ne gaskiyar magana. Sannan tambayar shi ta biyu ita ce cewa idan aka kashe mutum sai ‘yan uwan shi suka amshi diya, to ya za a raba diyan nan? Diyan nan za a raba ta ne tun da kashe shi aka yi daidai da ya rasu ya bar kuɗi ne, raba gado za a yi. Yanda ake raba gado haka ake raba diya. Ina ba zan fahimta. Domin wannan ya riga ya rasu. Yanzu da kuɗin shi da ya bari da kuma diyar da aka biya za a haɗa ta gabaki ɗaya a fara yin abu biyu. A sayi likafani a ciki in ba wanda ya saya, a biya bashi in ana bin shi, sannan kuma sai a raba gado. Ina fata an fahimta. Yanda ake raba gado haka ake raba diya. Akwai mutumin da yake yana da gado ba da diya. Ina ba a suna a cikin gado dan uwa ne amma ba da gado saboda an samu wanda ya zo ya hajjike shi. Misali mutum ya rasu, baban shi yana raye, kakan shi yana raye, kaka ya riƙe uba. Ina ba zan fahimta. Shi kaka ya bari in ɗan shi ya rasu shi ma sai. Ina fata an fahimta. Kaka baya cin gado in baba yana nan. Kaka mace ba ta cin gado in mamma tana nan. Ina fata an fahimta. Wannan kowane daga cikin su yana haji. Akwai hajibul iman, wannan shine a rige. Akwai kuma hajibul kusar, shine wani in ya zo yana rage kuɗin wani. Misali mutum ne sai ya rasu, baban shi da mamman shi suna rayu amma baya da iya. To a nan idan aka zo, mahaifiyar shi tana da ƴanciyar sulus, baban shi shi ma yana da ƴanciyar sulus. Ina ba zan fahimta. Baban yana da sulusi, uwa tana da sulusi. Anan babu li zakari misal hazul usayn. Ina ba zan fahimta. Amma idan aka yi katari yana da ƴan uwa ƙannu da yayu, su wannan ƙannu da yayu sai su zamanto matsala ga ita uwa, sai su ɗage ta daga cin sulusi sai ta dawo ta cin sudus. Ina ba zan fahimta. A nan sai ka'idar li zakari misal hazul usayn sai ta dawo. Da Allah ta'ala yake yusikumullahu fi auladikum, sai ce li zakari misal hazul usayn, sai ce fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisf, wa li abawayhi li kulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه الثلث. سيت من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. بسم الله. بسم الله online. Bari babana ya fara. Je ka. Hukuncin rakoyi da ake badawa je mun yi bayani akan su. In dai har ya zamanto ya wuce raka'a 11 a dare, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Kai kuma kana yi ne dan Allah ya biya ka. Shi kuma Allah in aka yi abu dan shi yanda manzon shi zo da shi, shi ne ake biyan lada. Wallahu a'lam. Hukuncin wanda ya doki azumi sai wani ya sa shi ya karya, ya ce shi ya doki nauyin karya azumi. Amma shi baba na Malam Umar ya ce yana tsammanin mace ce. Har namiji ana iya karya. Kaya ne sun zo za a sauke. Leburori suka ce gaskiya azumi ake yi. Alhaji ya ce ku sauke ni na ɗauka da kaina. Ana yi ko ba a yi? Yana yiwa ko baya yiwa? Kasi. Ita wannan in mace ce, na fahimci me kake so ka ce babana. Idan mijinta ne misali ya yi ƙoƙarin tirsasa ta da min biyan buƙatar shi, shi a matsayin shi na matar, a matsayin ta na matar shi, kamata ta yi mai wasi. Cewa wani kai haƙuri. Da sauran abubuwa makamanta haka. In ya kawo mata shari'in cewa ko dai ta mai biyayya ko kuma ya sake ta, to wannan ya zama to tilastawa. Ina ba zan fahimta. Zance mafi inganci azumin ta ma bai kare. Nashi ne ya kare shi kuma sai ya yi 61 kuma sai ya tuba ga Allah. Ɗayan nan sai ya yi shi kuma ya 60 a jere. Shi yasa shi a nan ba a magana wata biyu. Kwanaki ake lissafa. Ai wata yana iya 29 ko? A rana ɗaya ka fara yi, 10 ga wata ka fara yi, sai wancan ya zo 10 ga watan shi.
Sai kwana 60 cur. Daga kayi 53 kace bari in huta, kamar ka zo ta ne arwallar ka taurari. An zo ƙarshe ko ba zo ƙarshe ba? Ka sake ko ba ka sake ba? Sai ka sake. Bismillah. Baba na ga masu tambaya online, tambaya biyu su ma sai mu tashi. Mutum ne yake da yaro mai shekara 10, sai aka ce yaron ya yi azumi, sai wasu ke ganin kamar ana cutar da shi. Yaro mai shekara 10 bai balaga ba, amma ana cewa ya yi azumi, in ya kasa sai bari, koyo ne ake. A ku tambayi masu faɗin ana cutar da shi, ana yayi yaro ko ba yayi? Yana wahala ko baya wahala? Amma an san cewa ɗan lokaci kaɗan wahala za ta wuce. To haka yaro za a ce mai ya fara, in kaga cewa bai karya ba, ƙarfe 10 kaga ido ya daina fata, sai ka ce kai lokacin ajiye azumin ka yayi, sha ruwa. Yayan shi wanda ya fi shi kuma sai azhar. Bana a azhar suke buɗe baki, baɗi sai ku kai su la'asar suke buɗe baki. Haka ake yi, haka sahabbai suka yi haska koya mai yaron su. Amma a ce yaro yana kuka a ce a sai ka kai shi, a in bai balaga ba daga ya fara kuka ku bashi abinci ci. In yayi ku da kuka sashi yana da lada, kuma kuna da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana zai ta haji, sai wata mata da suka fahimci ɗan tawagar da suke tafiya akwai manzo Allah, sai ta ce ya Rasulullah, ta daga wani yaro ƙarami, ta ce ali hadha Hajj, wannan in yi haji akwai lada? Ku duba, bata ce ala hadha hajj ba, wannan yana haji wajibi ce akan shi. Ali hadha ba ala ba, domin Allah ai ala ya amfani da ita wurin wajibi. Walillahi ala nas. Sai ta ce ya Rasulullah, ali hadha Hajj, wannan in yi haji yana lada? Sai annabi ya ce na'am, walaki ajru. In yayi yana da lada, kuma ke ma kina da lada. Kamar ka biya mutum aikin haji ne ko umara ya je, shi ya je yana da lada da yi, kai ma da ka kai shi yana da kana da ladan shi. Ina ba zan fahimta. To wannan ita ta ɗauke shi a dokinta ko a raƙuminta ta kai shi, za a ba shi lada tun da ya yi haji, ita da kai shi da ta kai shi shi ma za a yi haka. Haka wanda ya koya mutane ɓanna a gari, wata ƙwaya ce ta shigo, shi ya fara kawo ta. Duk wanda ya sha yana da zunubin ya sha, wanda ma ya sha shi yana da zunubi. Ina ba zan fahimta. Tambaya ta ƙarshe. Uku ne, to ka bi da. Mijinta ne ya rasu, tana yawan mafarkin shi. Me hukunci? Hukunci shine mijin ya rasu kawai. In ba ta son shi kawai ta rinka yin wannan addu'a da ake. Sannan in ta ƙare sallah ko wani abu za ta yi daga hannu ta karanta, ta yi istighfari, ta yi yabo ga Allah, ta yi salati annabi, sai ta ce ya Allah, wani ina jin tsoro in na gan shi da dare, ya Allah ka sa in je da gari. Shikenan magana ya ƙare. Tambaya ta ƙarshe. Kaga matsala. Yanzu da Allah ina wanda zai saba wa Allah saboda madam tana so. Ka ji fa ka mutu tana magana ba ta so tana gani. Ka ji wani ce wallahi haka ne wallahi. Ka saba wa Allah dan ka faranta mata da rai, yanzu ka rasu ganin ka ganin dan adam kenan fa. Kuma ɗabi'a ce ta mutane ku lura, ba wai sai mata kaɗai ba. Ita mutuwa, kul innal mauta allazi tafiruna minhu. Kananka, iyalinka, kai ba magana kani ba, kai ma namijin galibar ba kowa ba ne in ta rasu da daddare zai ce wancan Allah lokaci ya in ya rufe sai dawo baranda. Baya yarda sun gado ɗaya da ita ta mutu ko ɗaki ɗaya. In da ma mata ne suna gehe, shi yana ci. Ɗabi'a ce ta adam yana tsoro. To amma a ce mutum ya mutu kuma dan kin gashi bai na tsoro. Ya mutu ya mutu ne ai. Amma wanda ya isa wa'azi ga duk wani wanda kake ganin zaka iya saba wa Allah ka faranta mai dare, a ce shi yanzu ka shiga kabari ba ma baya ma so ya ganka. Allah ya kyauta. Tambaya ta ƙarshe. Mutum ne aka haife shi ba ta ga hanyar aure ba, ya girma ya mallaki hankalin kanshi, sai abin yake damun shi saboda wasu abokanai suna goranta mishi, kuma abin ya dame shi, kuma waɗanda suka haife shi ya za su. Shi wannan da aka haifa baya da laifin komi a wurin Allah. Ya wala taziru waziratu wizra ukhra.
Wata rai ba ta ɗaukar laifin wani. Abin tambaya, aka haife shi ko ya haifi kanshi? Akwai masu cewa ɗan da aka haifa ba daga hanya aure ba ya shiga aljanna. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, magana ba gaskiya ba. Saboda wannan magana tana sawa ya je lalace. Kuma ba Allah ba ne ce baya shiga da shi aljanna. Allah ya ce man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo kai lalace, akwai wanda kai Fir'auna, matar Fir'auna ta shiga aljanna. Me laifin shi? Shi ba shi haifi kanshi ba. In za a bashi zaɓi, shi zaɓi wannan hanyar. Kuma yanzu kai da kake goranta mishi, kai ne ka zaɓi cewa a haife ka ta wannan hanyar. Ai akwai shirme a cikin wannan. Daga wawa sai jahili sai wanda bai sa addini bai ke yi ma irin wannan. In ma akwai wanda za a goranta, wanda suka haife shi, su ma in sun tuba sun wuce. A ta'ibu min zambi kamar la zamba. Wannan ko ba yana nuna abin da suka yi ba laifi ba ne, ku lura. Laifi ne babba. Ka kawo wani duniya ba ta ga hanyar aure ba, laifi ne babba, amma bai kai shirka ba ko bai kai kafirci ba. Amma kafiri in ya tuba Allah yana amsar shi. Barantana wancan. Mu kiyaye. Wallahi wannan na iya sa wani daga ciki an samu akwai wanda ma ya kashe kanshi saboda wannan abu. Shi ko ba ya da laifin komai a wurin Allah. Misali na ƙarshe da shi zan rufe. Ruwa na zo na tara, na yi ƙaton fisin ko ba sai na zo na tara ruwa. Sai na rubuta ba a taɓa ruwan nan, ba a shiga, ba a wanka. Ina zuwa sai na ga wasu mutane sun kama wani sun ɗaure hannun shi, sun yi cali-cali sun jefa shi. A gabana suka jefa shi ruwa. Shi yana ta ƙoƙarin ya fito kan baya nisa. In na zo zan hukunta wa zan hukunta? Ha? Wanda suka jefa shi. Haka ne ko ba ga wani? Amma sun shiga ruwa. Waye a cikin ruwa na? Shi ne. Amma waye kamata a hukunta? Wanda suka jefa shi. Alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Iyaka zalunci shine ya jefa shi a ruwa a daure kuma ya kafa mai doka kaka shi. Wannan shine abin da ya faru mana. Babu ya kwantar da hankalin shi. Jarrabawa ce da Allah ya maka, ba mamaki a sanadiyar wannan jarrabawa in ka bi Allah, Allah ta'ala ya dubi abin da gama ya shiga da kai aljanna. Amma kuma dan ka zo ba ta ga hanyar aure ba, baka bi Allah ba, Allah ba zai tausaya ba. In ka bi Allah, da kai da ɗan gidan limamin Ka'aba duk hukunci kuɗi a wurin Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ka je ai an ce ai na da an ce in ka ɗauke shi ka riƙe nan ka zai shiga. Allah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya da cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu rasu Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta samu cika imani. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da zamana mai albarka wanda ƙasa ta mu ƙasashen musulmi baki ɗaya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.